Na abin da suke kallo, wai mu yanzu mu za mu zo mu koyar ne a Islamiyya, mu koya musu tsarki, mu koya musu sallah, mu wanke musu gawa, mu koya musu kasuwa, mu ɗago mutane, mu ne ɗalibai, mu ne za mu yi musu sauka su gama Ƙur'ani. Sannan wai in an zo maganan duniya ana so ne mu duk mu ba da wannan waɗanda muka tara muka gida, mu koma gefe, kura da cin bugu ƙato da karɓan kuɗi. Wai mu dan daƙiƙanci, wai yanzu a Najeriyanci abin da ake so a mai da malamai kenan. Wai ku yanzu duk mabiyan nan, ka hau mimbari, mutum ɗaruruwa dubunnai su bi ka sallah, wai an zo siyasa za ce kai ai ku malamai ne kawo bakin ku, mahaifiyarka ta kawo. Haka duk wani ɗan siyasa ba wanda muke shakka fa, billahi al'azim ba wanda muke shakka. In ka ga mun ma shiru kawai kawai ne, wallahi ba tsoro ba ne, jinin Zazzau ne a jikinmu, ba mu gaji wannan ba. Wallahi ba tsoro a tarbiyyar mu, na rantse da ubangijin Ka'aba. Addini shine makomanmu, shine rayuwarmu. Sannan ma a yanzu a zo wai har wani zai zo tsintaccen mage kuma wai shine wai zai shiga gaba yana ce muku kaza. Kai waye? Waye kai? Me yau yaushe kake? Nawa kake? Da haka nan jama'a su sani, addini mu ita ce rayuwarmu. Addinin nan da ka gani ita ce rayuwarmu, don ita muke rayuwa. Idan akwai lokacin da ba za mu iya addini ba, Allah muna roƙonka ka karɓi rayuwarmu kafin wannan lokacin, saboda mu mun san ba alkhairi a wannan lokacin. To amma in za a zo wai wani ya zo yana jin shi fitsararre ne, shi mara kunya ne, shi kaza ne, to mu man Allah ya yadda za mu fito da wani unbreakable system. Ba za mu tafi da wanda bai da sana'a ba, ba za mu tafi da wanda yake matsoraci ne ba, ba za mu tafi da wanda bai shirya ba. Yawwa, kuma Allah da za mu dunkule, za mu iya abin da za mu yi. Arziki kuma ba kai ke yi ba, Allah ne. Kuma in Allah ya ba mu, ba kai saka hana mu ba, wallahi baka isa ba. Duk abin da Allah ya ce namu ne, dole ka ba mu. Kuma in lokaci yayi, baka isa ka mai da hannu agogo baya ba. Allah ne ya ce lokaci yayi, kuma lokaci yayi. Wannan saƙo ne gare ku, ku waɗanda kun san kanku, kun san kanku. Suna nan suna kulli, to ya iso gare mu kuma mun ji, kuma mun ji, kuma ba za mu zagi ba, amma za mu ari kalmar shege kafasa mu maida mu. Duk wanda zai yi mu je zuwa mahaukaci ya hau kura. Ba yanda za a yi mutane su zo, ku kuna addini ba ku damu da harkansu ba, su kuma su zo wai kuma su gama cin tsiyarsu kuma su dawo addinin shine bai da daraja a wurinsu. Mu abin da muke fata a wurin ku goyon baya. In Allah yadda ba za mu gaya muku abin da za mu kasa kare kanmu gaban Allah ba. Saboda haka duk abin da ya kai tura ta kai bango, in ta kama list sai mun faɗa, mutum ya je sai karata ya wanke kanshi. Kuma in mun faɗa mun ba da dalili, ka zo ka ce ƙarya ne dalilin da muka baka, ka ce ƙarya ne. To da haka za mu zo ana gama ana kaɗa gangan kamfen, to duk bayan darasinmu sai mu rinka sakin sako. Duk bayan darasinmu on weekly basis, duk bayan darasinmu muna gama littafi, za a rufe littafi, a kashe kyamara, a sake kunna ta, sai mu saki nuclear missiles ɗinmu. A haka za mu tafi da ku. In kun ga mun raga muku, to kun raga ma addini ko kun raga ma al'umma. Amma wannan rayuwar, mai amfanin rayuwa? Kun mai da mu wani slavery system, kamar bayinku ko 'ya'yanku. Mu bayinku ne? Jahilai ne mu ko daƙiƙai? Kujerar da kuke kai ta gagari mu hau ne? Ba ta gagara ba. Wani kwali za ku ɗaga da a cikin mu ba wanda za su ɗaga kwalin da zai sauke naku ƙasa? Wani kwali ne shi? Ina yake? Ina yake? Babu shi. Babu. Mu dai jama'a, don Allah, na farko a zauna lafiya, amma wallahi ku riƙi shirinku. Matsalan mu wawayen cikinmu. Duk abin da za a yi sai a zo a shekara 8 za a jefa ka bala'i a 5,000 sakarai, wani 30,000. Mai tsadan shine mai 200,000 fa international, wannan shine national. A in da baka 200 a kai kam tara muryanka tana bi da ƙasa, tana bi da ƙasa. Wasu ma duk da aka gama 4,000, a cikin akwai mai mata uku, ko kuɗin NEPA ba zai biya ba na wata ɗaya, ba za ka biya da shi. So su al'umman nan tamu na kula, dole shugabanninmu sai an rinka musu cakulkuli da gugan zana ta wani wurin. Dole sai an yi cakulkuli suke sani wuri na ƙaiƙayi. Saboda haka a duba abin da ya kamata, lokaci bai ƙure ba. Amma fa al'umma na cikin wahala, al'umma na cikin garari, kuma ba wai ɓoyayyen abu ba ne a wurinku. Wallahi kun sani, wallahi tallahi kun sani. Ba irin rahoton da ba a kai muku, hatta labarin teburin mai shayi ana kawo muku har gidan gwamnatin da baka tsammani. Wallahi mai sai da shayi unguwanku sun san masoyansu, sun san makiyansu a unguwanku.
To amma wannan sai a zo a canza tunanin mutane a ta irin wannan, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Saboda haka jama'a, za mu kamfen mai kyau na wayar da kan jama'a, na wayar da kan jama'a. Amma mu ta fuskan addini za mu namu, ta fuskan addini za mu namu. Saboda haka ba za mu hana wani ya jam'iyyansa ba, ba za mu hana wani ya ɗan takaransa ba. Kowa mu namu ne, ka je ka yi abin da ka gamsu. Amma fa duk wanda ya zanto ƙwallon ɗan iska, to mu ma sai mun haska shi. In a jam'iyyar ka yake, to kai ma ta cika. Da haka nan tare da kai za ku yi gobara. Wannan shine abin da muka sani. Yanda ba su da kunya za su fito midiya su zagi addini da malamai, to mu ma kakkai tsammanin za ka taɓa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam maka kara. Ai mu ba 'yan zina ba ne, 'ya'yan halal ne mu. Wallahi in dai za ka taɓa addini, to in Allah da mu mako sai mun taɓa ka, wallahi sai mun taɓa ka. In ka ga dama, faqdi ma anta qadi, innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Duk abin da zaka iya kanka duniya. Kuma mun gode ma Allah, mun gama kai hayi, gangara kawai muke yi. Ba wani abu da Allah ta'ala wanda dai dan adam zai gode ma Allah da shi a matakin shi na rayuwa da Allah bai ba mu ba. Wallahi tallahi mun gode ma Allah, mun riga mun kai duk gurin da yake manya a duniya, Allah ya cika mana. To me ya saura? Me ya saura? Sai komawa ga Allah. To da haka jama'a, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya shirya mana shugabanninmu, Allah ya ji kan wanda suka riga mu da rahama.